Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar kowane lokaci da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu za ku ji cewa wani rahoto ya ce Najeriya da wasu ƙasashen duniya na ci gaba da fuskantar barazanar ƙarancin abinci. Sabon rikici ya kunno kai a jam'iyyar APC. Haka kuma rikici tsakanin Bello Turji da abokan gabarsa ta yi sanadiyar mutuwar 'yan bindiga da dama a jihar Zamfara. Za kuma ku ji a ɓangaren labarin ƙetare fasa kwabirin man diesel zuwa Najeriya da Benin ya haddasa ƙarancinsa a Nijar. Sai kuma a fagen tamola inda PSG ta kammala mallakar Nuno Mendes daga Sporting. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikin daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Najeriya da wasu ƙasashen duniya 44 na fuskantar matsalolin tsadar abinci sakamakon yaƙin Ukraine, a cewar wani binciken kamfanin Boston ko BCG mai nazari kan lamura a duniya. Kamfanin na BCG da ya fitar da rahoton sa mai taken yaƙin Ukraine da turmutsitsi ciyar da duniya ya yi bayani dalla-dalla kan tasirin yaƙin Ukraine kai tsaye ga matsalolin abinci a duniya. Rahoton ya ce ƙasashen da ke cikin wannan hukuma banda Najeriya da sauran yankunan Afirka akwai kudancin Asia da Latin Amurka. BCG ya kuma ce akwai damuwa matuƙa musamman ga Najeriya da tattalin arzikinta ke cikin wani yanayi, ga kuma tasirin da annobar corona ta yi wajen sake ƙasar ƙasar nan. An kiyasta cewa mutane miliyan 1.7 daga ƙasashe masu tasowa za su fuskanci matsananciyar yunwa da ƙaruwar farashin makamashi da basuka, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. A ranar Laraba 1 ga watan Yuni shekarar 2022 ne dokar haramta acaɓa da gwamna Babajide Sanwo-Olu ya kafa ta soma aiki a jihar Legas. Haramcin acaɓan dai ya shafi ƙananan hukumomi shidda da ke birnin Legas da suka haɗa da Ikeja, Lagos Island, Eti-Osa, Apapa, Surulere da kuma Mainland. Gwamna Sanwo-Olu ya umarci cewa daga 1 ga watan Yuni jami'an tsaro a Lagos su tabbatar da cewa an bi wannan doka da kuma maganin duk waɗanda suka karya dokar. Rundunar 'yan sanda ta jihar Lagos ta sake jaddada cewa 'yan jihar duk mutumin da aka samu da karya dokar zai fuskanci hukunci mai tsauri. A madadin hawa babur ɗin dai, gwamnati ta sayo ƙananan jiragen ruwan da ta ce za a maye gurbin baburan da su. Wannan doka dai ta yi ta haifar da cece kuce tun lokacin da gwamnan ya sanar da matsayarsa ta cewa wani ƙoƙari ne na sake tsaftace jihar da ƙarin tsaro. Sabon rikici ya kunno kai a jam'iyyar APC mai mulki bayan mutum biyu daga cikin kwamitin gudanarwar jam'iyyar sun buƙaci sauran mambobin kwamitin su bijirewa shugabancin Sanata Abdullahi Adamu. A wata sanarwa da suka fitar ranar Talata, mataimakin shugaban kwamitin shiyar Arewa maso yamma Salihu Muhammad Lukman da takwaransa na kudu maso yamma Isaac Kekemeke sun gargaɗi Sanata Adamu kan yanke hukuncin bai ɗaya da sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Rahotanni na cewa an ɗage taron kwamitin har sau biyu ba tare da bayyana dalili ba, ana tsaka da dambarwar siyasa. Waɗannan ƙananan rigingimun cikin gida na zuwa ne a daidai lokacin da ake dakon mutumin da zaɓen fitar da gwanin na jam'iyyar zai tabbatar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Wani rikici da ya barke tsakanin gugun kasurgumin ɗan fashin dajin nan Bello Turji da wasu 'yan fashi abokan gabarsa a jihar Zamfara ya janyo kisan jagororin 'yan bindigar da kuma gwamman mabiyansu. Bayanai sun ce 'yan bindigar da ke kashewa tare da garkuwa da mutane sun fara fafatawa tsakanin su ne tun ranar Litinin zuwa Talata, lokacin da Bello Turji ya jagoranci wani sumame kan tawagar fitaccen ɗan fashin nan mai suna Dullu. Bayanan da manema labarai suka samu sun yi nuni cewa harin ya yi sanadiyar kashe Dullu tare da gwamman mayakansa kusan 30. Mazauna yankin sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙauyen Maniya da ke jihar Zamfara, wanda ya yi sanadiyar kashe gwamman 'yan bindiga daga ɓangarori biyu.
To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda sama da mako guda kenan da man diesel ko kuma gas oil ya fara wuya a gidajen man Nijar, musamman a garuruwan da ke kan iyakar ƙasar da Najeriya har ma da iyakarta da Jamhuriyar Benin. Lamarin da tuni ya fara shafar harkokin jigila, kamar yadda wani jigo a haɗakar ƙungiyoyin motocin sufuri ta Yutan Gamach Mamadu ya yi ƙorafi a kai. Lokacin fitar da wannan rahoto dai, motocin ɗaukar mai sama da 1,000 ne ke can matatar man Soraz, inda suka shafe kwanaki da dama suna jiran lodi. Sai dai babu alamar samun lodin nan kusa-kusa sanadiyar wannan matsala, in je Muhammad Haibala na ƙungiyar direbobin motocin dakon man fetur a ƙasar. Shugabannin kamfanin dillancin man fetur na Sonidep mallakar gwamnatin Nijar sun tabbatar da cewa ana fuskantar ƙarancin man diesel a ƙasar sakamakon yadda wasu suka fara ƙetarawa Najeriya da Jamhuriyar Benin da man wadda aka yi tanadi domin buƙatun cikin gida Nijar. Jamhuriyar Nijar, wacce ta fara sayar da man fetur ɗinta a shekarar 2011 dai, tana haƙo ganga 20,000 a kowace rana wadda ake tacewa a matatar Soraz da ke da Magaram, kuma daga ciki akan ware ganga 7,000 domin buƙatun cikin gida, yayin da akan sayar da raguwar ga ƙasashen makwabta. To sai dai matsalar man da duniya ta shiga a sanadiyar mamayar da Russia ta yi wa Ukraine ta sa wasu masu haƙar mai a ƙasashen makwabta suka fara ƙetarowa Nijar don sayan abin da aka yi tanadi domin amfanin cikin gida, abin da ya janyo hankalin wasu 'yan ƙasar ta Nijar ya tashi sakamakon wannan al'amari. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan wasa Nuno Mendes ya saka hannu kan kwantiragin kaka huɗu a Paris Saint-Germain bayan da ta biya kunshin yarjejeniyarsa a Sporting. Tun farko dai ɗan ƙwallon ya koma buga wasannin aro a PSG a bara daga Sporting Lisbon, lokacin da Lionel Messi ya bar Barcelona da Sergio Ramos ya haƙura da Real Madrid ba don yana so ba. Bayan da Messi da Ramos suka kasa taka rawar gani a kakar farko a PSG, shi kuwa Mendes ya yi abin a zo a gani a ƙungiyar da ta ɗauki Ligue 1 na kakar nan. Dan ƙwallon tawagar Portugal ɗin dai ya yi wasanni 37 a dukkanin karawa a PSG, har 27 a Ligue 1 da wasa 18 da aka fara da shi a filin wasa, wanda ya samu damamakin cin ƙwallaye sau 19. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin ne salama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntarmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukansu a Unity TV. To a madadin kwa da kowa, musamman wanda ya tace mana labaran na yau Suleiman Hassan, sai kuma wanda ya sada ni da ku, ni Nasiba Adam Idris da na karanto, nake cewa da fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.